Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Uwar Mijina, kashi na 62. Kwara suka ja an kaza gida ɗaki na musamman ita da jaririya. Yana miƙa kayan suka sanya mata bayan sun daɗe ta cikin kayan sanyi. Ita kuma Zahira an mata allurar bacci tana hutawa. Ummi aka fara miƙa jaririya kafin Lubuna da ya kura. Masa ne na ƙarshen ɗauka tsira mai yarinya ido yana kallon kamar an tsaga kara da Zahira. Hatta yatsun hannunta da ƙafarta iri ɗaya da na Zahira. Farin ciki ne lulluɓe Ma'azan yau ga mai kama da hirarsa a hannunsa. Rungume yarinya yana jin wani santa da ƙaunarta mai tsanani yana tsirga mai. A da ya mata cikin kunne kafin ya miƙa babu Karime. Ya fita zuwa ofis ɗin Dakta. Ko kafin yamma ta haihuwa ta Zahira ta gama karaɗe dangi kaf. Hatta mutan Sudan labari ya iske su. Haka na Maiduguri da na Zaria. Sai kira suke suna mai jego barka da ango tare da fatan Allah ya sauƙi Lubna ita ma. Kwana ɗaya dar Zahira ta yi asibiti aka sallame ta ta koma gida ta ci gaba da samun kulawa wajen tsofaffin hannu Ummi da ya kura. Lubna ma da cikin ta girma ita ma ba a bar ta a baya ba. Tana ƙoƙarinta akan kula da Zahira da jaririyarta. A ɓangaren angon kuwa ba magana, hidima yake da lafiyarsa haɗe da aljihunsa. Yarinya da uwarta sun ga gatan duniya domin akwati biyar yema Zahira na kayan fitar suna. Uku na tabi na bebi. Bai faɗi sunan da ya saka ma yarinya ba sai ranar da sati ya zagayo. Wato ranar suna kenan. Jinjira Zahira ta sunan mahaifiyarta Fadi, amma za su dinga kiranta Zara. Ummi ce kaɗai ta san da sunan. Lokacin da Ma'azan ke faɗa masa Hajiya da safe sunan jinjirar Zahira, zuru ta mai da ido. Tana jin sanda hawaye suka cika mata ido saboda murna. Ba ta san kalan fuskar mahaifiyarta ba, ba ta taɓa sanin ta ba, ba ta san ya ake jin shauƙi da ɗumin jikin mahaifiya ba. Ta tashi ne ita cikin maraici. Kullum ta ga yadda iyaye suke so da tattalin yayansu sai kaɗai kinta ta uwar ya bujuro mata. Ba ranar da ba za ta zo ba ba ta tuna da mamanta ba, duk da ba ta taɓa ganin ta ba sai a hoto. Yau gashi mijinta kuma yaya a gare ta ya share mata hawaye, ya sanya mata sunan mahaifiyarta mafi soyuwa. Lallai ba ta da bakin da za ta gode mai. Hawayenta ne suke ƙoƙarin zubawa, shi yasa ta tashi da sauri ta shige banɗaki. Ta yi kukanta kafin ta fito. Ashe Ma'azzam na lura da ya tana fitowa kira ta a waya ce ta zo ɓangaren sa ta same shi. Bata kawo komai ba, ta rungume yar tata da ta sha gayanta ta nufi ɓangaren mai gidan nata. Yana zaune kan gado ta shigo da sallama tana sanye da wani swiss lace wanda ya mata kyau sosai, fuskar ta ta sha makeup. Da sauri ya tashi ya gare ta yana faɗin, ko kunya baki ci ba sai wani ɗaukan ya kike yi, ya faɗa yana karɓar ta. Kallon sa ce kawai ta murmushi, ganin haka ya sa ajiye yara kan gado ya zo ya kama kafaɗinta. Ya ce, na ga ƙwayar idonki, me yasa ki kuka? Ko sunan da na sa mata ne bai miki ba? Ki faɗa min Mahira sai a canja. Dama na ɗauka za ki fi kowa murna ne da hakan, shi yasa na yanke hukunci ban gaya miki ba, ya faɗa yana ƙura mata ido. Sauran riƙe hannunsa ce tana girgiza kai ta ce, a ba haka ba ne, ta yaya za ka saka sunan mahaifiyata mafi daraja a gona na ce ba na so? Ta faɗa idanuwanta sun ciko da hawaye. Rage girma idonsa yana faɗin, to me yasa ki kuka, gaya min, ya faɗa yana riƙo hannunta. Sun ido ta yi, hawayen suka sake zuwa mata, ce, kukan farin ciki ne yaya. Wallahi na rasa yadda zan fassara kaina a yau, amma abu ɗaya da na sani, ina cikin farin ciki da wannan sunan yaya Ma'azzam, tare da gode ma Allah da ya bani gwarzon miji mai sona da ƙaunata. Na gode ya Ma'azzam, Allah ya isa haka. Ya ɗora yatsansa akan bakinta yana rungume ta. Rike shi da ita ma tana ƙara sakin ajiyar zuciya. Lokaci da ya ta saki kukan da take riƙewa. Bugu bayan ta yake alamun lallashi yana faɗin, shi kenan. Me ya nemi godiya?
Ai na faɗi ni ma uwata ce ko da bata haifan mata ba. Balle ta bar min ke ga kin girma kin aure ni. Kin bani farin ciki, kin haifa min yara. To me yafi wannan soyuwa? Wallahi Hira, yanda nake jin ki a raina zan iya baki raina. Matukar ke za ki rayu ki zauna a duniya. Ni kuma na tafi. Ya faɗa shi ma muryarsa na canjawa. Rike mai hannu sai ta ce gaskiya ni ma ban yarda ba. Ko mutuwa in ta zo sai dai ta ɗauke mu tare. Rayuwa ba ta da amfani matuƙar baka cikinta. Ɗagowaye yana zira mata da ya ce to shikenan duk mu ban maganar mutuwa. Za mu rayu tare ko mu mutu tare. Lumshe ido ta yi tana ɗaga mai kai. Jawo ta ya gefen gado suka zauna suna hirar su. Sai da ta ga lokaci ya da ta ce bari mu tafi kan Ummi ta neme ni kuma yau suna. Gira mata kai kawai ya koma ya zauna. An yi suna lafiya an tashi lafiya, sashe sun zo ita da magana. Sai Hajara da Silitil Ummi. Yaran da suka yi mugun wayo. Maganar su raɗau yanzu haka suna da shekara 3 ne da watanni a duniya. Babu abin da ba su iya faɗa ba ga wayo da rashin jinsu. Musamman Mamadu. Har gara Little ba ta fiye hayaniya ba. Kwana ɗaya dukkaninsu suka yi kafin kowa ya koma gidansa. Mazan sa guda ya kada bayan raguna da ya yanka duk saboda sha'anin suna. Alhamdulillah an yi komai cikin arziki da wadata, kowa ya watse ya koma gidansa. An bar mai jego tana kula da 'yarta wacce ta ɗauki son duniya ta ɗora mata saboda sunan mahaifiyarta. Tsakanin Zahira da Lubna kwana 32 ita ma Lubna ta haihu, amma ita shi ya sa kai mata sakamakon ta yi kwana 2 tana naƙuda amma haihuwa shiru. Ga ƙarfinta ya ƙare, ga kan yaro ya taho, amma ba ta da ƙarfin da za ta yi nishi. Shi ya sa Mu'azzam ya saka hannu aka yi mata aiki aka fito mata da 'ya'ya biyu duka mata, wanda faɗin farin cikin da wannan ahali suke ciki ba a magana. Ranar suna na zagaya yara suka ci sunan Mom Rumana suna kiranta Momi, sai ɗaya ta ci sunan Hajiya Baraka suna kiranta da Hajiyanta. Wannan haihuwa ta saka Mu'azzam farin ciki sosai don ya yi ɓarin naira fiye da yadda ya sunan Mumtaz. Shi ma an yi taro lafiya an tashi lafiya. Mamla Muhammad da Asma'u sun zo duba Zahira da Lubna, ita kuma Asma'u ta zo ganin gida. Sati ɗaya suka yi kafin su koma Sudan. Aka bar mai jego tare da Ummi da Yakura suna ƙara kula da su tare da jariransu. Mu'azzam ba shi da wani shakku saboda ya san cewa yana da Ummi da Yakura, so ba shi da wata damuwa. Haka Bukar shi ma yanzu ya cire damuwar Zahira a ransa. Sakamakon yanzu ba ta cikin kowace damuwa. Allah ya mallaka mata zuciyar mijinta da zuciyar kishiyarta, har da na uwar mijinta wanda a baya ta tsane ta fiye da komai. Amma ga shi yanzu duk duniya babu wacce Ummi ke so da ƙauna irin Zahira da abin da ta haifa. Shekara na zagayowa dukkanin suka ƙara wani cikin, wannan karan ma kusan a tare suka samu kamar haɗin baki. Sun so su yi gori amma mai gidan ya taka musu burki da cewa kar ma su fara. Shi ne mai yin hidimar kuma Allah ya rufa mai asiri. So ma za su saki jikin su ta haifa mai yaya. Shi ba komai don haihuwa yanzu suka fara. Dole kowace ta shiga taitayinta da yake duka yaran suna shekara suke fara tafiya da kuzari. Tuna aka cire su a nono aka mika wa su Ummi suka ci gaba da reno. Bayan shekaru 10, wani yaro ne wanda ba zai wuce shekara 4 a duniya ba ya fito daga wani ɗaki yana kuka yana faɗin momi. Har da majina wacce aka kira da momi ta fito daga kicin tana faɗin waye taɓa min ɗan autana, ta faɗa tana ɗaukan shi. Lafewa ya jikinta yana faɗin momi yaya ne yake faɗa yana nuna ɗakin da ya fito. Wacce aka kira da momin ce wacce ta kasance Zahira wacce ta zama babban mace, ta yi ƙiba kamar ba ita ba, ta zama babban mace, aƙalla za ta kai shekaru 30 da wani abun. Cikakkiyar likitan ido ce a yanzu domin bayan haihuwar yarta ta huɗu Faɗuwa, Ma'azan ya maida ta makaranta wato University ta Abuja, inda ta karanci medicine a ɓangaren likitan ido.
Wanda ke gwagwarmayar rayuwa sosai kafin ta kawo war haka. Yanzu haka tana ɗaya daga cikin manyan likitocin ido da ake alfahari da su. Ita da Lubna ba su san iya tsawon seminar da suka halatta ba tun daga nan gidan Najeriya zuwa ƙasashen ƙetare. A yanzu haka 'ya'yan Zahira takwas, bayan Mumtaz ta zo ta faɗuwa, ta mai suna Abbanta Abubakar, ta yi Rumaisa, ta yi Rumana, Samha, maza biyu mata biyar. Dukkaninsu kuma sun girma don rabanta da haihuwa shekara 4 kenan tun bayan haihuwar sama bata ƙara ba. Kuma ba tsaidawa ce ba, Allah ne ya tsayar mata. Lubna kuwa ita ma 'ya'yanta biyar bayan su Momi ta yi Shirin da Hannatu. Sai na ƙarshen su mai suna Babba Shatima, suna kiransa da Babba. Yayin haka gidan da Ciyaman of Barista, wato shugaban lauyoyi na ƙasa baki ɗaya, Mu'azzam Muhammad Madu, cike yake da 'ya'ya alhamdulillahi. Ko da Ummi tsufa ya kama ta ta manyanta, ba ta daina godewa Allah ba. Domin ko da ta haifi Mu'azzam shi kaɗai, yau gashi sanadin shi ya tara mata zuri'a masu yawa bayan tsawon wannan shekarun. An yi rashe-rashe ya kura da Hajiya Baraka, Allah ya musu rasuwa shekara 6 da suka wuce, wanda rashin su wani abu ne da ba za su manta ba, domin sun yi rashi sosai. A yanzu haka ba sa gidan Maitama, suna garin Legas cikin wannan ƙayyaren gida mallakin Mu'azzam ɗin mai hawa biyu. Gidan idan ka shiga tamkar kana aljannar duniya saboda tsaruwa da kyau. Ba su da kowace aiki, duka Mu'azzam ya sallame su da kuɗi mai yawa, duk sun koma garin su cikin 'ya'yansu. Usha kuwa tuni ya musulunta, shi ma Mu'azzam ya mai aure, ya siya mai gida, ya ba su jari, shi ma ya koma garin su. Haka Sani ma. Daga Shiram ya zama babban likita a asibitin ABU. Bayan rasuwar Hajiya ya samu ci gaba sosai a fannin rayuwa. Yana nan Zaria, sai dai ci gaba da canjin muhalli da ya samu. Yanzu haka 'ya'yansa biyar, don shi haihuwar tasa ta tsari ce. Sai dan da shi ko tuni yana ƙasar Indiya, tun da wani asibiti ya gayyace shi aiki na shekara 2 bai dawo ba. Can ya zama shi ya ci gaba da aiki da su. Ya aurensa da wata ba Indiya. Ba musulma ba ce, ya musuluntar da ita ya aure ta, amma har yanzu ba su daina zumunci da juna ba. Mutanen Sudan kuwa tana Asma'u ita ma ta zama uwar garke, domin haihuwar ta wuri ita ma ta dukan mata suna zuwa Najeriya domin sun maida ta kamar gida a wajen su. Wanda tsufan da ya kama abi sai Mu'azzam ya hana zuwa, su suke zuwa idan lokacin hakan ya zo. Alhaji Kabiru kuwa har yau Allah bai ba shi haihuwa ba, amma kyautar da Mu'azzam ya mai ya matsar da shi. Duk da asibitocin sun san cewa ba shine mahaifinsu ba, ga asalin iyayensu can, ba su taɓa canja mai ba. Sun ɗauke shi matsayin mahaifi na hakika, shi da Hajara wacce suke cewa mamanmu, sai Alhaji babanmu. Duk gatan duniya babu wanda ba su da shi, sai dai su ba wani. Yanzu haka suna da shekara 14 a duniya. Dukkaninsu sun kammala sakandare. Madu makarantar sojojin ƙasa ya gama, wato Command Secondary School ta Kaduna. Sai Rifil da ta kammala Nigerian Turkish da ke cikin garin Abuja. Wannan kenan. Zaira ce ta fito tana kwalawa madikira tana faɗin, ina kake? Fitowa za ku zo ku koma gidanku, wallahi mun gaji da hutu. Ina dalili daga zuwan ka sai faman zaluntar mana yaya kake yi. Ba za ta sabo ba, ku zo ku haɗa kayan ku. Wanda aka kira da miji ya fito cikin wani bedroom yana tura baki. Dogo ne fari kyakkyawa, kallo ɗaya za ka mai ka gano babu inda ya bar Ma'azzam a kamanni. Hatta yanayin tafiyar su ɗaya ne. Ɗago idanuwansa ne yana zabga babba da ke jikin Zahira harara. Ya ce, "Momi, baki ga ɓarnar da ya mun ba ne? System ɗina fa ya buga a ƙasa. Shi ne ba zan da ke shi ba wallahi momi, yaran nan ya fi kowa kin ji a gidan nan." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Da kuma ce mai tana faɗin, ka ga naka. Kai baka rashin jin ba ne? Kuma an kana son kayan ka, me yasa baka adana ba? Kai ma da gangan kai ka san tunda yaro ne ai dole ya yi. Turo baki ya kafin ya ce, na ji momi, ya faɗa yana ƙarasa kusa da wata 'yar budurwa. Doguwa fara ce ita ma ba ta da kiba. Tana zaune kan kujera tana latsa waya.
Tana sanye da riga da wando 'yan kanti, kanta ba ɗan kwali sai gashin kanta mai ɗauke da kalba. Wayar ya fizge yana faɗin, "Sista, ki ce wani abu fa, na gaji da zaman gidan nan. Abba ya yi yara da yawa wallahi," ya faɗa yana ɓata rai. Sai yanzu ta ɗago kai. Ba dan fuskar yarinta ba sai ka ce Ummi ce, saboda babu abin da ya raba su da kamanni. Ya mutsa fuska ce kanta ce, "Wallahi ni ma haka. Kawai mu kira babanmu ka faɗa mai, wallahi mun gaji da gidan nan. Yaran nan sun dame mu da hayaniya, ga su 'yan gata, iyayensu ba sa son laifinsu. Mama mu ta zo ta tafi da mu ko mu bi jirgi. Mu koma gobe, ni na gaji." Yadda kai yana faɗin, "Haka za a yi, zan kira shi. Zan kira shi," ya faɗa yana miƙa mata wayar ta amsa ta ci gaba da abin da take. Daga ganin ta ba ta da son hayaniya. Rike baki Zahira ta yi domin tana jin abin da suke cewa. Kallon ta Madiye kafin ya ɗauke kai yana ɗaure fuska. Kada ma momi ta ce wani abun, su ma sun gaji da gidan. Gidansu za su koma inda daga su sai babansu da mamansu. Babu mai takura musu. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.